To, ga masu tambayan ya ake buɗe Ultra Pro Exchanger, ga yanda ake buɗe shi. Bayan ka riga ka gama saka duk wannan information ɗin kamar yadda ka gani na saka, da ka saka nan gurin da ka zo ka zaɓi country ɗinka ka mai da shi Nigeria. Kana sa Nigeria, zai fito maka da postcode na Nigeria. Kawai ka zaɓi Nigeria, ka sa number wayanka, ka sa email address. Bayan ka sa email address ɗinka, ka zo ka sa password, ka confirming password ɗinka. In kuka duba nan ƙasa, za ku ga gashi nan akwai referral code. To, referral code shine zan saka referral code ɗina. Kun ga ga referral code ɗina nan, kuka duba a rubutun da na yi akwai referral code ɗin. So referral code ɗina gashi nan na saka shi. Bayan na saka referral code ɗina, na yi ticking agree. Bayan na yi ticking agree, ok, nan gurin ban sa suna ba, shi yasa bai wannan ba. Zan zo saka sunana. Zan saka sunana a nan gurin. Shi yasa bai min nuna min highlighting cewa zan iya ci gaba ba. Yanzu na saka sunana, yanzu zai nuna min cewa zan iya ci gaba. Tun daga shi na saka wannan ɗina, referral code. To, idan na zo na goge referral code ɗin nan, kun ga da cewa zai ce min register. Amma kuma ku taimake wanda ya muku sharing ɗin information ɗin ba, ya kamata shi ma ku taimake shi in ya samu nashi reward da tattare da ku. Kuma ku samu naku $25. To, gashi nan na saka referral code, kawai sai yanzu in ce register. Yanzu account na biyu ne wannan nake buɗewa. Za ka iya buɗe account fiye da guda biyu a cikin wayanka. Yanzu saboda network babu kyau ne yanzu nake buɗe account na biyu. To, yanzu gashi nan an tura min verification code. Zan je email nawa, zan je in ɗauko verification code ɗina. In na ɗauko verification code ɗina, zan je in sa verification code ɗina. Idan na saka verification code ɗina, so in dai kana harkar my crypto, ya kamata a ce kana da email sama da guda ɗaya. Yanzu ga verification code. Ok, ba shi bane, bai riga ya shigo, wannan na Card Protocol ne. To, yanzu ga verification code, zan jira verification code ɗina ya shigo. Idan verification code ɗina ya shigo, zan je in shigar da verification code ɗin saboda kada ya ja lokaci, bari in yanke. Saboda network da yake maƙalewa ɗazun na yanke. To, gashi na kwafo verification code, zan zo in paste ɗin verification code na, sai in ce verify. Bayan ka ce verify, wannan kar ku manta account na biyu ne. Zan je nuna mana account na farko da na fara buɗewa da wannan. Zan zo in saka email address ɗina na biyun. To, na saka email address ɗina, yanzu zan shigar da password ɗina, na shigar da password ɗina, yanzu sai in ce login. To, mun ce login, sun ƙara tura mana da OTP a cikin email ɗinmu. Za mu ƙara koma cikin email ɗinmu mu je mu ɗauko OTP ɗinmu. Yanzu ga OTP mu ya riga ya shigo. Ga OTP, sai mu copy OTP ɗinmu, copy. Sai mu zo mu sa OTP ɗinmu a nan, sai mu ce continue. To, yanzu ya riga ya gama successfully. Idan muka zo nan, za mu ga ga $25 mu nan mun samu. Idan muka zo account ɗina kuma na ɗayan na farkon, gashi nan. Bari mu ga balance ɗin shi ma, bari in yi login. Ok, shi ma an tura mun OTP, zan je in ƙara kwafa OTP ɗin shi shi ma nan saboda security. Saboda kun san akwai 'yan uba a ko'ina. Wani yanzu yana nan yana kallo ya za a iya kwafe details ɗin da nake amfani da su don ya je ya kwashe mun point. Sai in yi copy, sai in ƙara zuwa nan, sai in yi pasting ɗin shi. Na yi pasting. Yanzu ya riga ya shiga, sai in zo in duba, zan duba asset ɗina. In na duba asset ɗina nan, za ku ga akwai $25. Idan sun ban $2 suka yi magana, ga zama 27. To, kun ga nan $25 na farko da na samu. To, kun ga na biyun shi ma $25. Yanzu bari in koma primary account ɗina. Ina primary account nake so in duba mu ga bonus. To, kan yanzu na dawo primary account, sai yanzu in duba referral. Akwai referral inda aka ba da referral a nan. Yanzu kun ga account biyu ne, ina da 80,000 kenan. Zaka iya buɗe account sama da ɗaya a wayanka. Zaka iya buɗe biyar, 10, amma ya danganta cikin kana da kayan abubuwan da aka yi KYC da su, irin su ID card da international passport. To shine aka buɗe account da yawa saboda wajen KYC. To, kun ga yanzu nan sun bani wannan $2. Gashi nan $2 ya shigo. To, kun ga da cewa alhamdulillah, yanzu haka zan ƙara buɗe wasu account ɗin To kuma ɗin kuna buƙatar ku buɗe account fiye da guda ɗaya, za ku iya yin browsing a YouTube ko kuma ku yi mun magana, sai in guiding ɗinku inda za ku buɗe account sama da guda ɗaya. Wannan kuna neman link, masu Android da masu iPhone, za ku iya duba distribution box ɗin a YouTube. In kuma a Facebook ne kuma, za ku iya duba comment ko kuma ku duba wannan post wannan write up ɗin, za ku gani, za ku ga link. Kar ku manta ku yi amfani da referral code ɗina wajen registration.